Yau a garin Bungudu domin kaddamar da kamfen shine muka ga cewa ba mun kare mun so mu biyo tana, amma saboda yanayi muka ga mu je mu sallami al'umma su koma garuruwansu, sai mu zo mu gaisuwa ta ban girma da ni da shugabanni waɗanda suka yi mulkin jihar Zamfara kafin ni. Kamar da ka sani, shugaban wannan tarago shine tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, shi a shugaba ciyaman na neman zaɓe na 2023. Sannan kuma akwai shugaban mu tsohon gwamna Alhaji Muhammad Sani Yariman Bakura da kuma Mahmud Aliyu Dallaton Shinkafi, duk suna nan, da sauran shugabanni ga sunan su Dan Sadau, Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, duka dai da waɗanda an na gida su Ambasada Abubakar Cika Bunu. Ranka mun zo mu yi godiya domin tarban da aka yi muna wannan gari. Dukkan mu a cikin mota mu huɗu, da Yarima da ni da Abdulaziz da Mamuda, mun jinjina ma wannan yanki da kuma mutanen garin Bungudu da suka zo suka tarbe mu, da kuma ganin huskokinsu da fara'a da jin daɗi da annashawa a cikin huskokin al'umma. To wannan mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Mun san da cewa Bungudu ba mu da matsala ko miskala zarrata. Kuma mu ƙara cewa a yi mana godiya ga al'umma na wannan ƙaramar hukumar mulki. Mun ji daɗin tarbar da suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Kuma da ka sani, mai martaba, ko uwaye ne na kowa da kowa. Dole duk wanda ya zo, inda shugaba ne ya zo ya gaisuwa ban girma gare ku. To gashi mun zo kuma da neman tabaraki naka da kuma sauran 'yan majalisar ka na wannan ƙuduri da mun ka ɗauka da mu da duka 'yan takarkarunmu. Sannan kamar da ka sani, jam'iyyar mu ta APC ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Dukkan mu tun kuma ya yi tun daga sama har ƙasa. Haka martaba, muna godiya da duka tsare-tsaren da mun ka ji kayi na alheri zuwa gare mu. Allah ya saka ma da alheri. Mun yi ƙoƙarin mu faɗi bayanai, speaker tana sa matsala akan ayyuka da ya kamata mu yi, duk da za a faɗi ga rediyo mutane za su ci. Mun yi ayyuka kuma za mu ƙara ayyuka Allah yarda. Kamar da ka sani, tare da kai muke gwagwarmaya akan matsalar tsaro. Wannan matsala ita ce babba wadda ita ya kamata a ce kowane gwamna ya fuskanta domin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Muna cikinta kuma ganin cewa Allah na ba mu sauƙi, to muna ganin idan aka ƙara ba mu dama, in Allah da za mu kai ƙarshen wannan matsala. Sannan kan ne babu hanyar da mu bi domin a samu tsaro. Kana ɗaya daga cikin waɗanda muke shawarwari da su akan ganin cewa an samu tabbataccen tsaro a wannan jiha. To alhamdulillahi, wannan haɗin kan da mun kai na sauran shugabanni na da sun ka riga ni zama gwamna, haɗin kan da na samu nasu, Allah ya haɗa mu muka yi abu guda. To ko shi yana ɗaya daga cikin samun sauƙi akan matsalar tsaro insha Allah. Ko muna kira gare ku ku ci gaba da yi mana addu'o'i domin wannan abun da muka ɗauko Allah ya shiga cikin shi, kuma Allah shi ɗorar da shi, kuma Allah ya cire munafukai a cikin mu. Addu'ar ku tana tasiri gare mu da malamai na wannan masarauta. Muna so ku samu addu'a duk sallolin da za ku yi na Allah ya ƙara tabbatar mana zaman lafiya da wannan haɗakar da muka yi ta 'yan uwanmu domin jihar Zamfara ta ci gaba. Akwai mutanen da za su tai da nisa, zan dakata a nan. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi nuna mana mun zo na wurin godiya, Allah shi taimake mu. Gode.
Dai ina ƙara gode ma Allah samun wannan dama ta karɓa waɗannan bakin fuskoki waɗanda ke sanannu a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, cikin wannan bakin da aka lissafa ɗaya da ɗaya, ba wanda bai taɓa zuwa wannan fadar ba akan wani dalili. Amma samun jimlace haka a zo a ziyarce mu haka, to ina ganin da ni yan uwana da aka ziyarta wata ni'ima ce da Allah ya yi muna, kuma dole mu ƙara gode mishi. Kamar yadda aka gani kuma aka faɗa, Samun haɗin kai na shugabannin al'umma a duk Najeriya, duk jihohin Najeriya, kai da ma ƙasar Najeriya, ba ta samun haɗaka irin wannan ba. Saboda haka muna ganin wata dama ce Allah ya bamu domin mu sake dubawa, mu waiwaya, mu tsinkaya bayan mun yi godiya, sannan mu kyautata niyya, kuma insha Allah Allah zai taimake mu ta yadda za a ce wannan abin ya zama alheri ga al'umma. Muna roƙon Allah shi shiga cikin al'amarin nan, kuma Allah ya bada sa'a. Babu shakka muna da kyakkyawar alaƙa, mun san irin faɗi tashin da mai daraja gwamna ke yi akan abubuwan da suka shafi wannan jiha. Kuma kamar yadda muka sani, mun san kalubalen da aka samu ta daban-daban a wannan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Saboda haka muna ganin insha Allah idan muka ƙara haɗa kai da juna, musamman irin wannan haɗakar da aka yi da kuma addu'o'in da al'umma ke yi mana, muna fata insha Allah za a samu nasara. Muna roƙon Allah shi jagora, kuma Allah shi ba da nasara. Da sauran zangon da ya rage, Allah ya sa duk inda aka sa kafa ya za sa kafa yin alheri. Muna godiya ƙwarai. Mai daraja gwamna ya san irin yanayin da muke ciki, musamman kun ga irin yanayin da muke ciki, muna ƙara ba da haƙuri. An ga yanayin da fada take ciki ana aiki. Local government ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma mun san mai daraja gwamna yana da ƙuduri shi ma akan cewa an kare wannan aikin. Ba shakka muna tare da jagororinmu na gwamnati, na siyasa, duk a nan wurin, kuma duk wasu abu da aka gani a nan saboda haɗin kai da gudunmuwa da ake basuwa tare ne ya zama ana cimma nasara. A nan muna tare da dukkan uwayen ƙasarmu da hakimanmu, amma da wasu manyan mutane mun ce a tsaya waje saboda cunkoso kai yayi yawa yadda zai iya bata lokaci wurin tafiya na mai daraja gwamnati sauran tawagar da aka zo. Saboda muna godiya ƙwarai, fata Allah shi mai da kowa lafiya, kuma Allah ya ba nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.